Zo mana.
Yawwa.
Kana ganin Indomie farfesu ta gama yanzu?
Ai ko dalle lokacin gamawa kenan yanzu dai ya kammala.
To madalla. Yanzu kana ji?
Eh.
Farfesun kafan saniya.
Haka.
Yanzu kai sauri.
An gama.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Uga ga an kawo.
Kai baka gani na abu ne duk ka dame ni?
Uga farfesun ba da kawo fa. Ya zan yi da shi farfesun da kawo uga.
Oke, baka sai da ma za ka yi da shi ba. Baka sai da za ka yi da, to je ka zubar tunda baka sai da za ka yi da shi ba, zubar.
Assalamu alaikum. Uga har yanzu dai fa.
To shikenan, ajiye mun farfesun, ajiye mun. Dan Fulani? Ka sha wani abu ne?
A to uga na kawo na ce maka farfesun da ka kace in je in zubar da shi. Dai kuwa na je in zubar da shi.
Shi ne ka je ka zubar?
A to uga kai fa ka faɗa mun zubar da shi ba.
1000 na baka ba. Hau mashin. Hau mashin. Saboda kai baka da hankali, ka siyo mun farfesu saboda na ma gatse sai ka je ka zubar. Shi yasa shekaran ka nawa ka kasa har yanzu baka iya komai ba a garejin nan.
Dan Fulani na yamu. Ni dai ban taɓa zuwa garejin nan na same ku lafiya lau ba.
Alhamdulillah, na ji daɗin zuwanka. Wannan rabu da shi ba yi da hankali. Ya za yin aike su ya siyo mun farfesu? Yaron nan wai ya zo bai san gatse ba, ina abu kaina ya ɗau caji, wai na ce mai wai zubar, kawai sai ya je ya zubar.
A'a. To me kake har ka ce mara je zubar da farfesu?
To gaba ɗaya na shiga Google ne, na shiga ina ta bincike, ina ta dubawa, gaba ɗaya abun ya caja min kai, na rasa gane komai.
Ya mu kenan. Haba ya mu. Kai da na sa maka application na WikiFX, me kai ka Google?
Amma me yasa ake so mu masu harkan forex trading mu dinga amfani da application na WikiFX?
Abin da yasa ake so ku masu harkar forex trading ku dinga amfani da application na WikiFX don nemo information na broker ko kuma details fiye da Google, domin shi WikiFX application ya yi compiling, wato ma'ana ya haɗa wani dukkan wani bayanai na website da kuma homepage na brokers, sai ya haɗa wa traders a waje ɗaya. Ka fahimta? Tun da yanzu ka yi installing ɗin WikiFX application a wayarka, yanzu sai kai searching. Idan kai searching sai ka ga wace broker ce kake so ka samu bayanai a kanta. To idan ka danna sunan broker, shi WikiFX zai baka details akan wannan broker ɗin da ka danna. Zai directing ɗinka zuwa website na shi wannan broker da kake so ka ji bayani akan shi. Ma'ana ta WikiFX za ka shiga don ka samu website ɗinsu kuma ka tabbatar da ingancinsu, shin suna da rajista ko kuma ba su da shi. Don haka ake so mutum ya yi amfani da WikiFX website, saboda idan Google ka yi amfani da shi, Google za su iya baka wrong information akan wannan broker ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Kana ji na? Su Google za su iya baka wrong information, musamman idan aka samu broker masu suna iri ɗaya. To ba lallai ne su baka kuma wanda kai kake so ba, sai su baka wanda bai dace ba. Amma idan a WikiFX application trader ya googling, za a mishi cikakken bayani a game da kowace, kuma za a ajiye mishi website link da zai directing ɗin shi zuwa website na wannan broker.
Kai, alhamdulillah, tabbas haka yake. Ya kamata mu masu harkan forex trading mu dinga amfani da application na WikiFX domin ya fi inganci. Amma wannan yaron, tabi ka bar nan, na yi baka suspension, kar ka kara dawo min garejin nan, kar ka kara dawowa, na kore ka, na baka suspension, dan iska kawai.
A dinga dai haƙuri.
Eh, nagode.
Shikenan.
Nagode.
Sai wani lokaci.
Nagode, eh, nagode, Allah ya saka da alheri, nagode.
Yadda za ka ɗauko application ɗin nan shine, in ka duba a description za ga na ajiye maka link wanda in ka taɓa zai kai ka zuwa yadda za ka ɗauko application ɗin. Kar ku manta, Nan wajen shine description gaban bidiyon nan, sunan nan. In kun duba ga ɗan arrow da ya kalli ƙasa. In kun taɓa shi zai buɗe muku waje kamar haka. Za ku ga link gashi nan, da zaran kun taɓa zai kawo ku zuwa nan wajen. Zai ce maka "Open in Play Store app". Gashi nan kamar yadda kuke gani, arrow yana nunawa. Sai ka taɓa wajen, zai kai ka zuwa wajen da za ka ɗauko application ɗin. Sai ka danna, sai ka jira shi na ɗan lokaci kaɗan ya gama installing. Da zarar application ɗin ya gama installing, sai ka yi open ɗinsa. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Zai nuna maka ads, watan ɗan talla-talla kamar haka yadda kuke gani. Sai ka yi swiping ka ɗan gefe-gefe da shi, daga nan zai buɗe. Da zarar ya buɗe zai buƙaci kai signing in, sai ka bashi agree, sai ka wuce. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta "Me", sai ka taɓa. To a matsayinka na sabon zuwa ana buƙatan kai register. To rijistan abin da zai fi maka sauƙi, ka yi da phone number ko kuma ka yi da Gmail. To amma ni yanzu bana da Gmail, sai ka taɓa nan wajen da kake gani. Kana taɓawa zai nuno maka duk Gmail ɗin da suke kan wayarka, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi rijista da shi, sai ka taɓa. Da zarar ka taɓa kan Gmail ɗin naka, za ga sun nuno maka waje kamar haka. Za su ce maka ba kai verifying ba. In kun duba za ku ga abin da suka sa, it means ba a yi verifying ba. Ko da Gmail kai ko da number waya kai, dole ana buƙatar sai ka yi wannan verifying ɗin. To yanzu abin da za ka yi, kai verifying ɗin, sai ka taɓa kan wajen. Kana taɓa kan wajen za ga sun nuno maka nan wajen, gashi kamar yadda kuke gani wannan yalar rubutun. In ka taɓa za ga yana sa maka sakanni zuwa daga minti 1 i ƙasa. In ka jira za ga sun aika maka OTP code akan Gmail ɗin naka da kai rijistan da shi. Sai ka shiga cikin Gmail ɗin ka kwafo code ɗin da suka sama, sai ka zo ka saka a nan, daga nan sai ka yi verifying. In ya gama verifying za ga ya nuno maka waje ga su nan kamar haka yadda kuke gani. To yanzu shine ka yi verified, ka zama active members kenan.
Ga masu neman hurɗa da mu, sai ku bibiye mu a wannan tashar. Ga masu neman ƙarin bayani ko masu son tallata mu muna biyan su, ko kuma masu son koyon harkan forex trading kyauta, sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambar.